Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Nan to mu je. Kira min inna.
Inna ba ta nan, ta fita.
Ba ta nan kuma ina ta je?
Ban sani ba.
Hello? Inna? Eh wallahi mun dawo gida ni da ita sai kuma muka tarar ba nan. Shi ne ce to bari in kira in ji ko kin ɗan fita ne. Au? Haba, har kin je gidan Laila? Gaskiya dai kina ta ɗauki inna. Eh. A'a ni ma gani nan mun da ita Aminan gida. Shi ne na zo in duba ki, dama ina son wai na biyo ne in zo sai in ɗauke ki mu tafi gidan Laila. To shi kenan babu matsala. To bari idan na gama da gida nan sai in je nan, in ya so in kin ƙarasa sai in je in ɗauko kin da ke. To shi kenan, a da lafiya. Sai na zo, sai na zo. To zan siyo insha Allah. Eh zan siyo in Allah ya yarda. To ina. To ina.
Rabin raina na ce tun ɗazu nake ta maka magana tun muna cikin mota amma ka ƙi ka kula ni.
To Amina, me kike son in ce miki? Duk irin yabo da nake yi na halayyarki na nagarta da irin abubuwan ki ɗabi'unki masu kyau, kina nema ki watsar da su Amina. Ki ɗauko wani hali gaba ɗaya da bai ya kama da ke ki ɗaura rayuwarki a kai. Me isa za ki mata haka? Kowane irin kuskure yarinyar nan ta aikata miki ai bai kamata ki yi mata irin wannan hukuncin ba. Ki sa na zarge ta da wani. Bayan haka ki sa na kore ta, na sake ta akan laifin da bata aikata ba, ke kika kirkira shi kika shirya. Me isa zaki haka?
Kai ma ka san abin da na aikata wallahi ba don son raina ba ne. Eh, ka san abin da suka mun ba su kyauta mun ba. Ya za a yi yaran nan a ce su zo cikin gidan nan su ci amana ta kuma a ce ka je ka auro yariyan nan.
Amina, tun farko babu irin shawara da abubuwan ban ɗora ki a hanyar da ya dace ba, amma kika ƙi ji. Tun Lokacin da kika zo kika manne wa wa'annan su Faridan da yayarta, na faɗa miki matsaloli da dama akan kina yin kuskure a wasu abubuwa, ki fito ki faɗa min gaskiya. Kika ƙi, kika ɗauki shawarar su kika bari. Kin ga irin abin da ya zo ya haifar miki. Bari to in faɗa miki ji. Duk mace da ta kuskura ta bar girkin gidanta a hannun wata, to ta ƙirƙirar wa kanta hanya ne da ba zai balle mata ba. Babu yadda za a yi ina mijinki zan dawo ba zan same ki a gida ba, zan same Farida. Inna za ta zo ba ta same ki a gidan nan ba, za ta samu Farida. Za ki yi ƙarye-ƙarye ki fice, ko dan kina yi ne saboda haihuwa, yanzu a garin yawa yawa. Ko kin san ko ina so ko ba na so, ire-iren waɗannan kyautatawa za su iya jawo na ji na so san Farida har da ya kai ga na aure ta nan. Saboda haka ke da kanki kika je kika ɗebo matsalolinki da kanki. Kuma yanzu sai ki zo kina ganin kamar su ne ba su kyauta bayan hakke ma ba kyauta kanki ba.
Haba rabin raina, ya za ka ce min haka? Kai yanzu abin da suka yi min su sun kyauta min kenan? Ita kenan ba ta da laifi akan abin da suka yi min? Idan ka duba fa su suka fara min fa. Yaran nan fa zuwa suka yi a cikin gidan nan, idan na fita ta san da antinta fa na fita. Amma da ka dawo ka tambaye ta abin da za ta gaya maka daban. Wani ya zo ya ɗauke ni a cikin mota, wani ya yi kaza, to a ina za ka je in ba a wurinta ba? Mutumin da ta wacce ta nemi ta kashe min aure tun a waje, to ina ga ta shigo cikin gidan nan, ya za a yi in bar su akan abin da suka yi min, su ci karensu ba babbaka. Yanzu shi kenan ba za ka ga laifinsu ba, ni laifina ka gani ba. Duk fa abubuwan da na rinƙa yi su suka ɗora ni akan hanya. Ni neman haihuwa ce ta sani, ba yawon banza na rinƙa yi ba. Kuma ita ba ta gaya maka abin da nike zuwa in yi. Gaba ɗaya na ɓoye maka ne saboda su suka buƙaci na ɓoye maka. Sun ce idan na gaya maka ba za ka yadda ba. To ni kuma tunda na ga inna ba ta da wani buri illa ta samu jika, shi yasa na ce kawai bari in haƙura kada in gaya maka ɗin sai buƙata ta biya sannan in zo in gaya maka. Amma ni ban sani ba cewa so suke su fitar da ni daga cikin gidan mijina. Ita yaya so take kawai na bar gidan ta aura maka ƙanwarta.
To, ni yanzu duk kuma menene dai ya riga ya wuce. Kuskure ne idan an yi, in ma sharri suka ƙulla miki ko suka nufe ki da sharri, dama an ce ai sharri ɗan aiki ne. Idan ka aike shi, idan ya je gurin, to kai ma zai dawo maka. To idan dawo wasu Farida yayi, wannan su suka sani, su kuma suka jawo wa kansu. Ɗaya kenan. Ni amma abin da nake so da ke, kin zalunce ta ko babu komai. Ina son ki kirawo ta a waya ki ba ta haƙurin abin da kika aikata mata. Dan Allah ya yafe miki kema.
Haba rabin raina, ya za a yi ka ce wai na kira su na ba su haƙuri? Bayan su abin da suka min sun kira ni sun bani haƙuri ne? Gaskiya kai haƙuri, wallahi ba zan iya kiranta in ba ta haƙuri. Haba. Ya za a yi ma a ce wai in ba ta haƙuri rabin raina? Su da suka min ka nemi su bani haƙuri ne? Ko ni bani da zuciya ne? Gaskiya wallahi ba zan iya ba ta haƙuri ba. Allah ya gani wallahi ba zan iya ba, don Allah ka yi haƙuri. Ni kawai na musu abin da suka yi min ne, ramawa fa na yi. Da a ce su ba abin da suka yi min ni na aikata haka, wallahi zan yadda in ba su haƙuri, amma ramawa ne abin da suka min shi na rama. Ba yanda za a yi kuma ce wai in ba su haƙuri.
To, Amina, kuma menene dai? Now is left for you. Ni dai dama na ɗaura ki, kullum ina ɗaura ki ne akan tarbiyyar da ya dace. Kuma wallahi na so ne miki hukunci mafi muni da na tabbatar da ke kika aikata wannan abu. To amma Allah ya sani, na san kina da halayya masu kyau, halayya na gari, kuma baki tashi bani matsala a zamantakewar aurenmu ba, sai da sufari da suka shigo rayuwarki tukun na fara ganin matsala. Shi isa da kika faɗi wayannan maganganun na koma baya sosai, na yi tunanin abubuwan da suka riga faruwa idan na zo gidan nan ban same ki ba, na tabbatar da abin da suka yi niyya kenan sun ɗora ki akan hanya mafi muni saboda ga buƙatar su nan. Hakan ya nuna min waɗannan mutanen ba mutane ne masu nagarta ba, ba lalle kuma in na kawo ta na dawo da ita ma ta ɗaura ta canza daga inda take ba, saboda haka suka ɗoro rayuwarsu bayan yadda da aka yi musu suka shigo da rashin yadda suka ƙoƙarin su cutar da ki. Wannan shine dalilin da yasa ni ba zan ƙara bibiyar maganar Farida ba. Amma ke ma ina mai ja miki kunne, wannan ya zame miki darasi.
Ko dan gaba ki sani ba bai kamata a ce kina matar aure wacce ba ta da aure, mijinta ya sake ta, tazo tana zaman kanta da 'yar uwarta, ita ce za ta baki shawara ba. Mafi akasarin lokaci kuskuren da kuka kasa ganewa, sai ku riga ɗaukan sirrinku da ya kamata ku ɓoye a cikin ku, sai ku riga faɗawa baki wadda ba ku sani ba, kuma ku tsallake waɗanda ya dace ku yi magana da su. Yanzu gashi sun kusa su kai ki su baro ki. Allah ya cece ki. Na bar wannan abin ne sabida wala Allah sakayya Ubangiji ne ya sauka a kansu abin da suka kika yi. Ke ma baki kyauta ba da kika yi musu abin da kika yi, su ma kuma basu kyauta ba da suka yi miki abin da suka yi. Saboda haka tunda an yi raba daidai ne, ni ba na son wani husuma a rayuwa na yanzu. Tunda hakan Allah ya kasance ya kadarta dama za mu rabin, mun rabu ta tafi. Amma ke ma ya zama miki darasi, ki kuma gyara, ki kuma sani irin wannan abin kika kuma ƙara yi, ba zan miki uzuri a matsayin kuskure kika yi ba. Na ɗaya na karɓe shi a matsayin kuskure, amma na biyu ba kuskure ba ne, kina sani kika yi. Saboda haka ni zan tashi zan je in ɗauko, zan je gidan Laila zan ɗauko inna, zan kai musu wani saƙo, idan na dawo ma ci gaba. Bari in je.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, shigo mana Farida.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam Farida, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To sannu da zuwa.
Dalili da isa na ce ki zo? Ki fito, akwai ɗan magana da nake son yi. Duk da maganan na san ba yadda za ki ɗauke shi ba, ba lalle kuma ki ɗauke shi da daɗi ba. Wadda amma duk lokacin da maganar gaskiya ko adalci ya zo, ya kamata mutum kada ya yi dungu ya fito ya faɗa mutum gaskiya. Na je na yi bincike akan abin da ya haɗa ku da Amina, kuma bincike na ya nuna min akan Amina ba ta da gaskiya. Kamar yadda ita ma take ikirarin kuma rashin gaskiya kuka yi mata. To babu amfanin tone-tonen baya da abin da suka faru, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Ba zuwa ne na ji kin kyauta mata ko baki kyauta mata ba, ko ta kyauta miki ko bata kyauta miki ba. Na zo ne maganan maslaha. Abubuwan da suka faru, Amina ta ikirarin kuma kun mata wasu abubuwa kamar yadda ita take tunanin ramawa ta yi. Wanda idan aka ci gaba da dawo da maganar laifi, to ba za a ƙare matsalar ba. Ni na zo ne yanzu in same ki na baki haƙurin abin da ya faru. Ba a yi miki adalci ba, kuma ki yi haƙuri ki ɗauke shi a matsayin abin da ya wuce. Kada a ɗiga dawo da magana baya. Abu na biyu, na zo ne in faɗa miki akan maganan mu koma maganan aure. Gaskiya ni yanzu zan yi concentrating akan abin da yake gabana yanzu, ba matsalan rigingimun gida ne yanzu a gabana ba. Saboda haka na zo ne in baki haƙuri akan maganar sakin da muka yi yana nan. Amma a bisa hikima ta addinin Musulunci, in an rabu ba cewa aka yi a raba zumunci gaba ɗaya ba. Shi yasa akwai hukunce-hukunce da Ubangiji ya faɗi bayan ma ka saki mata, ya ce a kyautata muku. To na zo ne maganan in kyautata miki. Ga wannan na zo zan baki kuɗi. Ina son sai ki je ki nemi sana'a ki yi. Idan Allah ya fito miki da miji ne, sai ki auren ki Farida. Wannan ne a tunanina shine abin da ya fi dacewa a ce an yi. Don yanzu ina da matsaloli masu tarin yawa. Kuma wannan rigimar da kuke yi da Amina ba rigima ne da ni nake tunanin zai ƙare ba yanzu. At least girma nake yi, ya kamata a ce na yi concentrating akan wasu abubuwa ba kuma rigingimun aure ba. Tunda haka ya faru, kaddara ya faru, kuma me ya faru, Allah ya sa mun rabin, to ina mai ƙara baki haƙuri. Idan kin samu wani wadda nake miki fatan kuma Allah ya sa ya fi ni ma, ki yi aurenki, ki zauna, Allah ya bada sa'a, Allah kuma ya sa auren da zaki yi a gaba mai albarka ne ba irin wanda kika yi a baya ɗin nan ba.
Gashi ko? Karbi. Sai ki ɗan samu ki nemi wani sana'a. Nasihar da zan miki, ki ɗauka duk abin da ya faru yana cikin ƙaddararki. Duk abin da ya faru haka Allah ya tsara miki zai faru da ke. Ki haƙuri. Wani lokacin duk mutum in ya rungumi ƙaddara to zai ga kuma sakamako mai kyau. Ina miki fatan alkhairi a abin da ya rage a rayuwarki. Allah Ubangiji ya zaɓa miki mafi alkhairi a cikin maza. Allah kuma isa wannan abin da ya faru da ke ƙaddara ce da Ubangiji zai canza miki rayuwa da ya fi irin rayuwar da kika yi. Ina miki fatan Allah ya baki namiji da ya fi ni nagarta, addini da kyautatawa. Ki yi haƙuri Farida. Kin ji?
Amma yaya, ta ya kake tunanin kuɗi sun fi aure? Bayan kuma yanzu kamar kana supporting ɗin Anta Amina akan abin da ta yi, ko dai har yanzu kana baka yarda da abin da na faɗa maka cewa.
Ba wai ban yadda ba ne Farida, duk abin da kika faɗa min ta tabbatar min da akan hakan ita ta aikata. To amma menene amfanin na dawo in yi ta haɗa ku kuna ta rigingimu? Yanzu ba shi ne a gabana ba. Tunda har haka ya fara shiga tsakaninku yanzu, ba na jin akwai ranar da za ku daidaita. Ban san kuma me zai biyo baya ba idan kina tare da ni tana tare da ni. Ki yi haƙuri, ban ce kuɗi ya fi ba. Miliyan 1 ne gashi nan. Ki je ki samu wani abu da kika sani na rayuwa ko business ko wani abu ko fili kike so ki siya, ki ajiye wadda gobe za ki mora. Ki yi haƙuri. Kin ji Farida?
Ni gaskiya na fi buƙatar aure na akan miliyan 1. Ban san ya za ka ji ba. Amma a yanzu a zamana a cikin gida ba shi da wani amfani, kuma duk wanda ya zo kallon da zai mun abin da aka faɗa a gidanka shine zai dinga bina. Wannan miliyan ɗin ba su isa su kwantar min da hankalin abin da na rasa a iya dawo min da shi. Amma in ka ga hakan shine daidai, Allah ya sa mu dace.
Yanzu Farida, ki riƙe miliyan 1 ɗin nan. Ki je za mu yi magana in Allah ya yarda.
Na gode.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan Mata.